Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa tare da ku masu kallon mu da kuma masu sauraron mu a cikin wannan tasha namu na Auladus Salihun. Idan ba ku manta ba, a cikin littafin Arba'una Hadis mun tsaya a cikin hadisi na 5 da na 6. Kasancewa hadisin gajejeru ne, shi yasa muka yi guda biyu, inda muka tsaya dai a hadisi na 6. Yanzu za mu tashi a hadisi na 7. Alhadisu sabi'u, hadisi na 7. Ana bi Ruqayyata, an karɓo daga baban Ruqayya, Tamimi bin Ausid Dari, Tamimi dan Ausid Dari, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala, yace, addinun nasiha, addini nasiha ce. Qulna liman, sai muka ce gawa? Qala, sai ya ce, lillahi, ga Allah, wal kitabihi, da littattafansa, wali rasulihi, da manzanninsa, wala immatil muslimina, da shugabannin musulunci, wa amatihi, da dukkan al'umman musulmi. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Al-hadithu thamin, hadisi na 8. Ani bin Umar, an karɓo daga ɗan Umar, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ƙala, ya ce, umirtu an uqatilan nasa, an umarce ni da in yaƙi mutane, hatta ya shahadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne, wa yuqimu salata, kuma su tsaida sallah, wa yu'tu zakata, kuma su bada zakka. Fa idza fa'alu zalika, idan suka aikata haka, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, haƙiƙa sun kufutar da jinanansu daga gare ni da dukiyoyinsu, illa bi haƙƙil Islam, sai dai da haƙƙin musulunci, wa hisabuhum ala Allah ta'ala, hisabunsu na ga Allah maɗaukakin sarki. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya ruwaito. To masu kallon mu da kuma masu sauraron mu, kamar yadda muka faɗa a tun farkon wannan littafin na Arba'una Hadis, cewa haddan shi muke yi ba wai sharhin shi muke yi ba. Yana da kyau mu haddace wannan hadisi domin shi ne tushe, kuma muna so a haddace shi tare da fassarar shi, sa'annan kuma sharhin sai biyo baya. Masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen darasin mu na yau na Arba'una Hadis wanda Imamun Nawawi ya gaba ya wallafa. Sai Allah mai kowa mai kuma ya sake haɗa mu tare da ku domin ci gaba da karantar da wannan hadisi, inda za mu tashi a hadisi na 9. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Al-hadisu saminu, hadisi na 9.